Masu cutarwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da sun isar da cuta ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya buga musu stamp ɗin kafirci, mutuwa a kafirci. Duk yanda za su yi, duk abin da za su yi su fita su je musulunci, ba zai yi musu ba. Ko in ka duba duka waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an gansu, ko da an gansu a lulluɓe da kyallen Ka'aba, a ciro su a kashe su, duka ba wai ƙarfin kafirci ko iya sana'anta gumaka ko iya sujada da kirari ga gumaka ne laifinsu ba. Dukkan su laifinsu sun yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Har a fathu Makkata ba su cikin waiver. Ka duba Abu Lahab, ka duba danganansa na jini, amma sai ga Allah subhanahu wataala tun a duniya yana gaya mai shi dan wuta ne, ya taɓe, dan wuta ne, sayasla naran zata lahab. Tun a Makka ga abokan shi da yawa wanda ba su irin abin da ya ba, su sun zo sun musulunta daga baya. Amma shi saboda ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi wannan stamping ɗin na wuta a kansa. Allah ya kare mu. Da haka janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ma subhanahu wata'ala baya bari ko kaɗan a nemi ai wasa ko a kusanci wannan janabin da wasa. Allah baya bari in har iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, iyali ummahatul mu'minin, mafi girman mata, iyayen mu'minai, za su yi fira kawai, ɗan firansu irin na mata wanda kullum sai an mun ni da kai, amma ka ji Allah yana gaya musu akan wannan ɗan firan kawai na mata akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji Allah yana gaya musu: in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahir. Manzan Allah za ku yi haɗa wa kai? To ga Allah nan da mala'ika Jibrilu da duk salihan mu'minai da dukkan mala'iku sun fito, ku fito, a fito na fito. Lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba lamarin da Alƙur'ani yake ɗauka da sassauci ba ne, ba saboda ya wuce ganewanmu. Wa kazzaba bihi wa sadafa an ayatihi man kataba Allahu alaihi shaqa'a hatma. Yace kuma sai wanda Allah ya rubuta wa taɓewa ya tabbata, ya zama babu makawa yana cikin taɓaɓɓu, sai ya zama ya ƙaryata kuma ya juya baya daga wannan ayoyin na Allah da ya bayyana cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya kare mu. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda yake makahu, watan ba imani a wannan duniyan, to a lahira ma shine mafi makanta, mafi bata. Allah ya kare mu. Sallallahu alaihi wa sallama salatan tasmu wa tunma. An ruwaita.